A aikin jarida, headline shine babban taken labari da ake sanyawa a saman rubutun jarida ko farkon labarin da za a karanto a rediyo ko talabijin domin janyo hankalin mai karatu kuma ya bashi haske game da abin da labarin ya ƙunsa. Shi headline yana sa mutum ya so ya karanta labari ko ya saurara, sannan yana bayyana babban abin da ya faru a cikin kalmomi kaɗan, sannan yana nuna jigon labari kai tsaye. Misalin headline a nan shine, kamar a ce gundarin labarin shine gwamnatin Kano ta ƙaddamar da sabon shirin tallafawa matasa masu sana'o'i. Idan aka tashi rubuta headline a wannan labarin, sai a rubuta cewa gwamnatin Kano ta ƙaddamar da shirin tallafawa matasa. Kun ga an taƙaice labarin kuma an fito da abin da yake ƙunshe a cikin labarin gabaki ɗaya. Misali na biyu kuma shine, idan labari ya kasance cewa hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta ce mutane shida sun mutu a wani hatsarin mota a titin Kano zuwa Katsina da yammacin ranar Alhamis. A headline za a iya rubuta cewa mutane shida sun mutu a hatsarin mota a titin Kano zuwa Katsina. Kun ga kenan an taƙaice labarin a headline, ya ba da menene yake ƙunshe a cikin labarin, sannan kuma ya fito da muhimman abubuwan da suka faru a labarin. Ana so headline ya kasance gajere kuma mai sauƙin fahimta, ya zama daidai da abin da ke cikin labarin. Sannan kuma ana so ya ƙunshi muhimman kalmomin da ke bayyana jigon labarin. Haka zalika, ga duk wanda zai rubuta headline, ya kamata a ce ya guji yin yaudara ko ƙarin gishiri, musamman ga abin da baya cikin labarinsa. Muna godiya da yadda kuke bibiyar mu, mu haɗu a shiri na gaba.